Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa shahararren ɗan wasan kwaikwayon nan wanda aka fi sani da Mala rasuwa. Jarumin fim ɗin Daɗin Kowa, Mala ya rasu. Fitaccen jarumin wasan kwaikwayon nan mai dogon zango na Daɗin Kowa da ake nunawa a tashar Arewa 24, Aminu Muhammad wanda aka fi sani da Kawu Mala ya rasu. Jaridun Najeriya kamar irin su Daily Trust sun rawaito cewa jarumin ya rasu ne da yammacin jiya Lahadi bayan ya sha fama da ciwon zuciya na wasu shekaru. Mala, wanda ya kwashe sama da shekara 20 yana wasan kwaikwayo, ya shahara sosai a cikin shirin Daɗin Kowa, inda ya taka rawar gani a matsayin manajan gidan wuta. Mala dai a cikin shirin na dogon zango wanda aka fi sani da Daɗin Kowa ya fito ne a matsayin manajan gidan wuta wanda aka dinga yi masa bita da ƙulli, wanda ta kai da har ya rasa aikin nasa a cikin dogon shirin mai dogon zango, wanda daga baya sai aka daina ganin sa kwata-kwata a cikin shirin Daɗin Kowa. Amma kaf daga nan an masa transfer ya dawo aiki, inda aka yi masa bita da ƙulli aka raba shi da aikin duk a cikin shirin Daɗin Kowa. Amma daga baya kuma an dawo da shi an ƙara masa girma a cikin wannan shiri. Jarumin ya rasu ya bar mata da 'ya'ya sama da 10. An yi jana'izar marigayin a safiyar yau Litinin a maƙabartar Haye da ke ƙaramar hukumar Nasarawa a jihar Kano, kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Ɗaya daga cikin abokan sana'arsa, Murtala Karabiti, ya bayyana rasuwar Mala a matsayin babban rashi da ya haifar da babban gibi a masana'antar, inda ya ƙara da cewa har abada za a riƙa tuna da marigayi a matsayin wanda ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen bunƙasa harkar fina-finai a arewacin Najeriya. Likita, kamar yadda muke kiransa, abokin kowa ne kuma ɗan uwanmu ne ga yawancinmu. Na san shi sama da shekara 20, kuma duk tsawon waɗannan shekaru ban taɓa jin wani mummunan magana game da shi ba. Ya riga ya tafi, namu shi ne mu yi masa addu'a Allah ya sa shi a aljannar Firdausi, in ji babban abokin jarumin wanda aka fi sani da Karabiti. Kar kuma idan kuka zo wannan channel mai albarka na AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce. Kafin mu karkare, za ku ji cewa Allah ya yi wa shahararren ɗan wasan kwaikwayon nan wanda aka fi sani da Mala na cikin shirin Daɗin Kowa. Muna roƙon Allah ya ji kansa ya ba wa iyalansa juriyar haƙurin.